Mazan Hausawa, maza, matasa, matasa, matasa. Ɗaukar fansa fa a gurin Fulani ba ta da wuya. Na faɗa muku asiri ne aka yi. Waɗanda kuke jin tsoro, ku ba malalata ba ne, a'a, asirin nan iya hana ku magana. To matsafa sun faɗa mini, kar ku manta shekara 3 da ta wuce mun je Sokoto mun karya tsafi wanda Bahaushe zai iya magana. Kun tuno? Da in na ɗora abu a Jarumar Hausa sai i sati ban sami like 10 ba. Ba so ne bakwai ku like ɗin ba, tsoro kuke ji. Tsoron da kuke ji ba tsoro ne haka normal ba. Asiri da aka yi muku ba za ku iya komai a gaban Fulani ba. Shekara 3 da ta wuce muka karya wannan asirin. Duk wanda ike gwagwarmaya ku koma shekara 3 ku gani, da kuna yi ko ku ne a ɓoye kuke yi. Aka karya asiri, Bahaushe zai iya magana, zai iya cin uban Bafulatani, zai iya faɗar ta'addancin da ake, zai iya neman ɗan uwansa su tattauna su samu bakin zaren. To amma babban asirin kuma wanda ba za ku iya ɗaukar makami ku da kaki Fulani ba, shine wanda aka yi a cikin masallatai. Duk wani masallaci sabo da kuka ga Bafulatani ya gina, to da jinin 'ya'yanku, 'ya'yan Hausa da suke ɓata, ba yanka suke ake a wuya su mutu ba, a'a, ana yanka su gaba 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 gaba. Wannan jinin ana tara shi a zuba a ruwa a kwaɓa da siminti, da shi suke gina masallatai. Yana cikin tsafin da Ɗan Fodiyo i ba su. Naman kuma sai su gasa su cinye. Akwai fatwa da Ɗan Fodiyo i bayar Hausawa a ci naman su, shine zai sa Hausawa ba za su iya magana ba duk abin da Bafulatani zai masa. To, ƴan uwana Hausawa, matsafa da manya-manyan malaman addinin Musulunci sun ce in faɗa muku, duk wanda ike musulmi ne Bahaushe, idan kuna son wannan asiri i karye, ku iya kare kanku, mu iya korar Fulani daga ƙasar Hausa, to abu ɗaya ne. Duk inda masallacin Bafulatani ike, kar ku yi sallah a bayansa. Ku daina shiga masallatai na Fulani. Waɗannan malaman Fulanin ku daina zuwa mambarrukan su kuna sallah. Ran Juma'a ku daina zuwa masallacin Juma'a wanda Bafulatani ne limamin masallacin. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ba ku yi haka ba, sai an wayi gari yanda Futa Jallo da Futa Toro da Murtaniya suka zama tarihi, haka Hausa za su zama tarihi, babu su, za a kashe ku gaba ɗaya. Hausawa, ku duba ku yi amfani da ƙwaƙwalanku. Ɗauka ba ta barin ajiya. Ku duba ku ga bikin da za su yi na 26 ga watan 8 ɗin nan. Wannan mutane 30 da aka yanka a masallaci, ku tuna yana cikin wannan tsafin. Duk shekara suna wannan tintintintini, mu ne ba ma sani. Duk shekara, duk shekara suna wannan, tunda suka fara wannan biki na ranar harshen Hausa suka ƙirƙiro shi shekara 40 kenan, yau shekarar su 10 suna yi. Abdulbaki Jari ubansa ya yanka Hausawa ba adadi. In ya isa Abdulbaki Jari ya fito i faɗan ubansa bai taɓa yanka Hausawa ba. Suwa suka yanka Hausawa a masallaci a Katsina? Sarkin Katsina da su Abdulbaki Jari suka ba da umarni saboda wannan bikin da za a yi na 26 ga watan 8. Ko ku yadda ko kar ku yadda, in ya isa Abdulbaki Jari ya fito i tinkare ni, suwa suka sa a yanka waɗannan masallatan? Hausawa suna sallah a masallaci. Ya fito i tinkare ni. Sarkin Katsina ya fito i tinkaren. Sarkin Daura ya fito i tinkaren. Me isa za a yi bikin a Daura? Saboda jini da a yanzu haka akwai mutane a cikin gidan nan an rufe su, za a yanka su, kuma sun san za a yanka su ɗin, ba kuma yanda za su, saboda wannan ranar ta 26 ga watan 8. Dan Allah, Abdulbaki Jari i kai ni kotu. Ya faɗa mana me isa i dage sai ya wannan bikin. Me dalili? Ranar kuma an riga an tabbatar da ita a Union African 27 ga watan 7. UNESCO ta yadda an tabbatar da ita 27 ga watan 7. Me dalilin Sarkin Daura da Sarkin Katsina da Abdulbaki Jari da Sunusi Lamido Sunusi da Rabi'u Musa Kwankwaso, me yasa suke so su yi wannan ranar? A yi ta a Kano, a yi ta a Daura. Jama'a, ku buɗe ido ku gani. Kano ita ce cibiyar ƙasar Hausa, Daura ita ce cibiyar Hausa, jikokin Daura mu nemu. Sarkin Daura Bafulatani ne.
Sarkin Daura ba Fulatani ne, Sarkin Katsina ba Fulatani ne, gwamnan Katsina ba Fulatani ne, Kwankwaso ba Fulatani ne, Sunusi ba Fulatani ne, Abdulbaki Jari ba Fulatani ne. To ku sani asiri ake muku, muddin kuka ci gaba da zuwa masallatan Fulani ba za ku iya kare kanku ba. Hausa, in kuna so ku ceci kanku, ku ceci al'ummarku, sai kun daina sallah a bayan malaman Fulani. Muddin ba ku daina sallah a bayan malaman Fulani ba, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, za a kashe uwarka da ubanka a gabanka, ba za ma ka ji ciwo ba, domin aiki ne na asiri. An faɗa mana ga yadda za a karya asirin, ku suke tsimai. Kuna ƙauracewa masallatai, za ku ga aikin da za su yi, amma ba za su iya aiki ba sai kun daina zuwa masallacin Fulani, domin asirin da aka yi muku yana nan a masallacin. Kuna saka goshin nan naku a ƙar, haka za ku zama har abada a ƙarƙashin takalmin Fulani. Masallatan ana zina, ana luwaɗi, akwai jini ana zubarwa a gurin, akwai ƙur'ani ana takawa, akwai ƙur'ani ana taka shi a ban ɗakin su. Hausawa, faɗa muku nake, maganan nan na san fa hatsarinta. Na san hatsarinta, ni fa ba jahila ba ce. Na sani, ce nake ce fa su kai ni kotu, ba ku da hankali. Maganan nan ke faɗa, su kai ni kotu in ba a yanka Hausawa ana zubawa a cikin ruwan rijiyar Kusubu ta Daura. A je a samu sarkin Daura a kai mara wannan ya doka na a kotu. A fasa rijiyar idan ba a samu ƙasusuwan 'ya'yan Hausawa ba. Idan ba a samu kayika na Hausawa ba. Na san abin da nake, na san dokar ƙasar nan. Hausawa, a ran da kuka fara fita daga masallaci kuka fice, a ce ba Bahaushe da yake sallah a bayan Bafulatani, wallahi za mu iya ɗaukar makami mu afka wa Fulani mu ɗauki fansa. Waɗanda kuka daina zuwa sallah, ku je ragagen Fulani, ku bari sai Fulanin sun fice, ku je ku ɗauki fansa akan matansu da 'ya'yayensu. Akwai Fulani da suke cikin gari, yara, ku ɗauki fansa a kansu. Akwai matan suke sai da nono, ku ɗauki fansa a kansu. Akwai malamai da suke masallaci, ku afka da sanduna, ku kama su da duka, domin su ne suke ɗaura gindin wannan ta'addancin da ake da kisan da ake mana. Irin su Musa Mushan Kura, irin su Yahaya Jingir, irin su Gumi, irin su Fantami, irin su Abdallah Gadon Kaya, irin su Rijiyar Lemo, irin su Bin Usman, irin su Abubakar Riba, irin su Mansur Sokoto, irin su Ibrahim Kaduna, irin su Sambo Yusuf Sambo Rigacikun. Malaman Fulani da 'yan Tijjaniya su irin su Azazzagi, su Ɗahir Bauchi, su Ƙariballa, dukkansu ƙarya suke muku, wallahi tallahi ba musulunci suke ba, suna yaudarar ku ne, ba a musulunci a Najeriya. ‘Yan uwana Hausawa, Fulani suna addinin Fodiyanci, wanda ɗan Fodiyo ya ba su fatawa su ci naman mutum, su ci naman mutum. Wallahi a yanzu a gidan sarkin Daura da za a je a duba, wallahi akwai soyayyin yara ƙanana yana cin naman ɗan adam, sarkin Daura, haka sarkin Katsina, haka Sunusi Lamiɗo Sunusi, haka Rabi'u Musa Kwankwaso, haka ‘Yan Rufa'i, haka Atiku Abubakar, haka Balla Matawalle, haka Nuhu Ribadu, haka Badaru Abubakar, haka Sule Lamido. Jama'a, na fa san abin da nake faɗa. Sule Lamido da Badaru Abubakar sun san har gidan ubana. Ni ‘yar Jigawa ce, ba ɓoyayya ba ce. Idan sun ƙaryata ni, a zo a ruguje wannan rijiyar ta Kusubu, a ruguje sarkin Sa'adu, gidan sarkin Sa'adu, sarki Sa'adu, sarkin Fulanin Sokoto, a duba ƙarƙashin gadansa a gani me a ƙarƙashin gadan. Masallaci sabo an yi shi ful a Sokoto kwanan nan, bai fi wata 2 ba da fara sallah a ciki. A je a ruguje masallacin, a ƙarƙashin masallacin idan ba a samu gawar yara ba, a kashe ni. Na yadda jami'an tsaro, wannan maganan ni ce nake faɗarta, ba ɓoyayya ba ce, gidanmu ba ɓoye ba ne. Sule Lamiɗo ya san gidan ubana, Badaru Abubakar ya san gidan ubana, ni ba ɓoyayya ba ce. A je a ruguje wannan masallacin, a ga meye a ƙarƙashin masallacin, idan ba a samu komai ba a harbe ni. Hausawa, ku fara ɗaukar fansa. Waɗanda kuka kun ga waɗanda kuka fara fica daga masallaci, kun fara samun ƙarfin gwiwa. Kun ga da nace muku ku yi bincike, ku saki matan ku yi DNA test. Yanzu maza ga sun fi 703 a guna waɗanda suka saki matan Fulani suka yi DNA, wallahi tallahi ba ƙwaya ɗaya ɗan Bahaushe. Wannan magana zan ci gaba da yi. Hausawa, Fulanin cikin gari shine targeted ɗinku. Ku fara, in an karɓe muku makamai, sanda zai aiki, wuƙa za ta yi aiki. Fulanin cikin gari su ne targeted ɗinku. Hausawa, ku fara kare kanku.
Dokar ƙasar nan ta ba ku dama ku sai makami ku kare kanku. Kiran ku ake, ku sai makamai, ku sai makamai. Ya ta kai a masallaci kuna sallah a kashe ku, a gona a kashe ku, a gidajen ku a kashe ku. Aiki na asiri. Ku daina zuwa masallaci, ku ga yadda gaba ɗaya Najeriya za ta canja. 'Yancin Najeriya yana hannun ku Hausawa, ku ji tsoron Allah. 'Yancin Afirka yana hannun ku Hausawa, ku ji tsoron Allah. Muddin kuka daina zuwa sallah, ƙarfin Fulani ya ƙare, za su zama abin tausayi da kansu. Wallahi za su yi ka gudu muna dukansu. Ku gwada ku gani. Na yi wannan magana ne ran 21 ga watan 8 shekara ta 2025. Suna na Kaltum Alin Bajitami.